أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, masu kallona da saurare na a wannan lokaci, a haƙuri ganin yadda muka rubuta taken abin da za mu yi magana a kai shine Malam Murtala Bello Asada Sokoto, ka ji tsoron Allah, kada ka siyasantar da rayukan al'umma. Malam Murtala Bello Asada Sokoto, ka ji tsoron Allah, kada ka siyasantar da rayuka na al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar siyasa. Da farko ina mai farawa da yi ma Malam Murtala Bello nasiha da wasu ayoyi guda biyu cikin Alkur'ani mai girma. Aya na farko cikin Suratul Ma'ida, aya na biyu cikin Suratul An'am. Allah maɗaukakin sarki yana cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Aya na biyu ya ce wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa bi ahdillahi awfu dhalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun. Waɗannan ayoyi guda biyu, Malam Murtala, abin da suke magana akai ka sani shine mu ji tsoron Allah, kada rigima ko rikici da ke tsakaninmu da wani ya sa mu ƙi masa adalci a duk sanda muka tashi ba da wani shaida a kan shi. A dunƙule kenan. Abu na biyu, Malam Murtala Asada, ina da kyakkyawan zato a kanka dangane da zaton da kake da shi akan Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah. Na yi imani da Allah, a Malam Murtala zai kwanta ya mutu yau, Ubangiji ya tada shi, ya tambaye shi ya ce, Malam Murtala, me ka sani game da Asadus Sunnah, game da abin da ya shafi wannan gwagwarmaya da yake yi wurin ganin an samu sasanci da kuma ceto rayukan waɗanda aka yi garkuwa da su? Wallahi na san Malam Murtala Asada amsan da zai ba Allah shine, ya Ubangiji, ban san komai akan Malam Musa ba sai alkhairi. To in dai muna da wannan kyakkyawan zato gare ka, to kenan duk abin da kake yi matsalan siyasa ne ka ɗauko kake so ka shigo da ita cikin addini, wanda wannan kuma ba daidai ba ne, haramun ne. Abu na biyu, lokacin siyasa, Malam Murtala, kar ka manta wannan gwamnatin ku kuka kawo ta. Wannan gwamnatin na Baba Bola Ahmad Tinubu, ku su Malam Murtala Asada da malaman ku, ku kuka kawo ta. A lokacin da mu muke kamfen muke kira cewa a zo a zaɓi Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, a lokacin kuke cewa Muslim Muslim, duk wanda ma bai daidaita ba yana iya zamowa kafiri. Karatuttukan ka suna nan, mun taskace su, suna nan. Ku ne da gudumawanku da kamfen ɗinku da ƙoƙarin ku kuka kawo ta. To da haka ko da wani abu ne aka gani a cikin gwamnatin, kafin a zargi wani fa a duniya, Malam Murtala Asada, ku za a zarga. Ko ma ya ce ya manta ne? To amma mu a tarbiyyan da muke da shi na addini da kuma sunna da da'awar salafiya da kuke na baki na ƙarya, Malam Murtala Asada, tsakaninka da Allah, irin yadda kake mu'amalantar gwamnati, haka malaman salafiya salaf na farko suka mu'amalanci gwamnati kuma suka ce a mu'amalance ta? Yadda kake mu'amalantar ƴan uwanka masu da'awa idan aka samu kuskure ko zamiya tsakaninka da su, tsakaninka da Allah, haka salaf suka gudanar da ƴan uwansu akan saɓani kuma suka ce a gudanar da saɓani irin wannan yanayi? Wannan na san cewa ko giyan wake mutum ya sha ba zai amsa cewa yadda kake yi haka salaf suka ce ayi ba. Abu na gaba, na ga bidiyon Malam Murtala wanda ya saki jiya, wanda yaran da aka posta cewa Malam Asadus Sunnah ƙarƙashin jagorancin shi a wannan kwamiti na sulhu an anso yara guda 42. Malam Murtala ya ce wannan maganan yaran siyasa ne, ƙarya ne, dukkansu an biya kuɗi. An sanya muryan wani bawan Allah wanda ya ce shi akwai 'yan gidansu guda 10, kowace ɗaya sai da aka rubuta sunanta da naira miliyan 2 aka sanya a leda aka tattara aka kai kuɗin kafin aka sako su. To tsakaninku da Allah, kai da ka ba da wannan shaida da kai Malam Murtala, tsakaninku da Allah, waɗannan mutanen da suka kai kuɗin, me yasa ba ba su yaran sun dawo da su? Tambaya ɗaya kenan. Me yasa da suka kai kuɗin ba a ba su yaran sun dawo da su? Sannan abu na biyu, mutanen nan guda 42 ne, an kai kuɗin mutum 10.
Muƙaddara an kai. Sauran mutum 30, ina kuɗin su yake? Wa ya bada kuɗi aka amso su? Kai Malam Murtala, kai ka bada kuɗi aka amso su? Tambaya na uku, waɗannan kwamitin sulhu da suke shiga daji suke ceto rayukan al'umma su sai da nasu rayuwar, tsakaninka da Allah kana da wani rekod da wani ya taɓa cewa ya ɗauki kuɗi ya basu don su anso masa fansa da ɗan uwan shi da aka yi garkuwa da shi? Duk mutanen da wannan kwamiti na sulhu take amsowa, na rantse da Allah da ya halicce ni, tun daga aljihun gwamnatin tarayya zuwa aljihun sanatan da kake zargi, Sanata Shehu Umar Buba, da shi kanshi shehin malami Malam Asadus Sunna, na rantse da Allah babu wanda ya taɓa ɗaukar ₦5 ya bada kafin an so wasu yara, babu. Nasihar nan da ake musu a mumbari, ake musu a masallaci na su ji tsoron Allah, irin wannan nasiha ake zuwa a musu su bada wannan yara. Sannan abu na gaba, don Allah a Najeriya sabon abu ne ‘yan garkuwa da mutane su kama mutum su yi garkuwa da shi, su yanka kuɗin da za a bayar, kuma a ɗauki kuɗin a ba ɗaya daga cikin ‘yan uwan shi ya kai, su riƙe kuɗin, su riƙe wanda ya kai kuɗin, kuma su ci gaba da riƙe wanda yake suke garkuwan da shi. Wannan sabon abu ne? Ba sabon abu bane, ya sha faruwa. A wani lokaci su saki wanda aka riƙe, su saki wanda aka riƙe, wanda ya kawo kuɗi su riƙe shi, sai shi ma sai an biya. A wani lokaci su riƙe wanda ya kawo, su riƙe wanda yake hannunsu, kuma su riƙe kuɗin, kuma duk a rasa rayuwarsu. Abin da ya faru da Sarkin Gobir a nan nan kusa ba baƙo bane. Sarkin Gobir an kama shi, an yi kidnapping ɗin shi, ya zauna wurin su tsawon lokaci, sun bayyana hotunan shi a cikin yanayi na ƙasƙanci da walaƙanci da ɗauri da jin ciwo, suka yi faɗa abin da suke so za a ba su. A wani ƙaulin an ce an tattara abin da suka ce a ba su da mashinan duka an kai musu, amma a ƙarshe me ya faru? Sun kashe Sarkin Gobir, ko gawan shi basu bayar ba. A wani ƙaulin an ce ba a ba su ba, an tara kuɗin kafin akwai suka kashe shi, ko gawan shi basu bayar ba. So to wannan ba sabon abu bane. Idan wannan yaron ya zo ya yi maganan cewa da ƙanwan shi da ko da ƙannen shi a sun haɗu da tawaga a Lalan, an yi kaza, an yi kaza, an ce a bada ƴan uwa, an ce ba haka ba, su suka aiki wannan kwamitin su ayin so wa'annan yaran, ko kuma kwamitin sulhu gwamnatin tarayya ne ta tura su? Gwamnatin tarayya ita ce ta tura su su je su yi sasanci su anso. Kuma gwamnatin tarayya ta fito ta faɗa in ta ba da kuɗi da aka kai aka anso wannan mutanen, ta fito ta yi bayani. Ba abin da ta bayar wanda aka je don a anso wannan yara da shi. Ta haka wanda ya aike ka ka anso saƙo, idan ka anso saƙo wurin zaka kai. Sannan idan ka ce mutanen garin suna ganin abin da aka yi kuɗin su yasa aka musu, me yasa lokacin da aka anso yaran aka zo ana wuce garin da su, mutanen garin sun fito sun yi dandazo, mazan su da matan su, suna addu'a, suna mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya ji kan iyaye, suna ihu? Ga bidiyo nan yana nan yana ta yawo. Sannan wannan ɗan uwa da ka zo kake wannan maganan, ka ji tsoron Allah. Ai kana faɗin wannan magana ne saboda ka ga ƴan uwanka cikin waɗanda aka fiddo su, ka gansu cikin waɗanda aka fiddo su. Idan da ƴan uwanka suna hannu ba su samu daman fitowa ba, suna cikin waɗanda aka riƙe su, ba za ka yi wannan magana ba, saboda zai iya zamowa ƙalubale akan fitowar ƴan uwanka. To shikenan, saboda naka sun fito waɗanda suke hannu, za ka yi magana na banza da wofi, na ɗaukan sirrin ƙarya ka kai, ka ce kun haɗu da su a gidan Lalan Malam Albanin Gombe, har ya ce kar ku ɓata mana aiki. Kar ku ɓata aiki mana, kar ku ɓata aiki mana. Idan da gaske kun ba da kuɗin dole a baku, me yasa da ka ba da kuɗin baka tsaya a dajin ka ce ba za ka tafi ba sai an baka ƴan uwanka? Saboda haka mutane mu zamo muna da adalci wurin faɗan magana da kuma sauraren shi. Wannan maganganun Malam Murtala Asada, asirinka ya tonu cewa baƙin hassada da ƙiyayya da zalunci shi ke damunka da Asadus Sunna. Kuma na rantse da Allah, Murtala Asada, in ba tuba kai ba, baƙin cikin Asadus Sunna sai ya kashe ka, baƙin cikin Asadus Sunna sai ya ajalinka. Kaga mu duk abin da kake mana da duk abin da kake ma Asadus Sunna bai sa mu idan muka ga gaskiyanka ko alkhairinka mu ce ba alkhairi bane ba. Duk abin da muka gani naka za mu ce wannan alkhairi ne in alkhairin kai. Amma kai saboda baƙar hasada da iyayya, saboda kai kayi APC, kayi Tinubu, kuma an ƙi a kira ka a baka wannan kwangila, an ba Asadus Sunna da PDP. Ka manta Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalatahu, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Ke zaka gaya ma Allah abin da ya dace? To ka sani wannan aikin da Asadus Sunna yake ba dan kuɗi yake ba, dan Allah yake. Wannan tafiyan da aka yi, na rantse da tsarkin mulkin Allah, da ni aka je, ina cikin mutanen da aka je da su.
Kuma ina cikin waɗanda suka tambayi wasu daga cikin waɗannan mutanen, an biya da kuɗi a kanku? Suka ce ba a biya ba. Suka ce ba a biya ba. Wanda kake magana, angon da aka ce an sace shi, shi baka da baka na tambaye shi. Wannan bawan Allah ya ce, kai Alhaji, lokacin da na kama ka nawa na ce a bani? Ya ce miliyan 50. Sai ce kun ce za ku bayar ko ba ku ce ba? Ya ce na ce za a bada miliyan 50. Yaushe ka ce za ka bayar? Ya ce shekaran jiya. Ya ce me na gaya muku? Ya ce ka ce mana mu jira kwamitin sulhu za ta zo, za a bada mu ba tare da an amshi ko sisi ba. Na rantsi da Allah da ya halicce ni, abinda wannan mutumin ya faɗa kenan. So ko da sun bada kuɗi, ba ma denying, ba sabon abu bane a bada kuɗi a ƙarshe kuma a kashe mutanen ko a ki sakin mutane. Wannan abu ne wanda yake normal, ya saba. In dai waɗannan 'yan ta'addan ne, kowa ya san ɗaya daga cikin mugun halinsu akwai wannan. Saboda haka ba lalle bane duk wanda ya bada kuɗi ya ce ɗan uwan shi sai ya fito, ba lalle bane. Abu ne wanda yana faruwa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Sannan abu na gaba, tsakaninku da Allah, ku jama'an gari da kuke sauraro, waɗanda kuke tsinuwa kuke zagi, ku ajiye maganar sulhu a gefe. Don girman Allah, ƙoƙarin da ake na ceto rayukan waɗannan mutanen su fito su shaƙi iskan ‘yanci irin yadda muke shaƙa, ko da ba maganar sulhu, alkhairi ne ko ba alkhairi bane? Jama'a, ku amsa mu da wannan tambayar. Saboda an waye gari jama'a suna zagi, suna tsinuwa saboda maganar wani wawa kawai in ya faɗi magana ya tada jijiyar wuya, sakare ku zo kuna ta tsinuwa akai. Tsayawa ake ku saurari abin da mutum yake faɗa, kuma ku saurari abin da ɗaya ɓangaren take faɗa, kuma ku ga ayyukan da ɓangarorin guda biyu suke yi. Abin da nake cewa, don Allah, ceto rayukan waɗannan mutanen ko da ba maganar sulhu, ba tare da an kashe kuɗi ba, alkhairi ne ko kuma sharri ne? Da wannan aiki da Malam Asadu Sunna da kwamitin shi suke yi na zuwa ceto rayukan mutanen nan, ko da maula ake zuwa a ma 'yan bindiga nan a roƙe su Allah Annabi su bayar, da wannan aikin da aikin Murtala Asada da yake yi, turazan masallaci, shi da yake magana akwai turazan birni da turazan daji, shi kuma turazan masallaci, da aikin da shi turazan masallaci yake yi da aikin da Malam Asadu Sunna yake na ceto rayukan al'umma, don Allah a cire son zuciya, wanne ne gaba kuma wanne ne yafi dacewa da amfanar da al'umma? An san mai hankali ya san amsan a fili take, amsan a fili take. Saboda haka jama'a, mu ji tsoron Allah. Wannan aiki da Malam Asadu Sunna yake, bai ce lalle sai ya kawo ƙarshen matsalar nan a hannun shi ba. Yanda Ubangiji ya farar da wannan matsalan, Allah shi kaɗai ya san yaushe matsalan za ta kare. Amma a matsayin shi na malami a ƙasa, a matsayin shi na ɗan ƙasa wanda ya yi tunani akasin tunanin da wasu suke ganin shi ya kamata a bi, kuma tunanin ya zama masa alkhairi, dan gashi ana ta anso mutane. Mutumin nan abin da ya ce, a hannun shi akwai mutum 100 da kusan 50. Malam ya ce to ka duba girman Allah, mutanen da suke hannunka ka ba musu. Ya ce ba zan ba ku su duka ba, amma zan kasa mutanen nan gida uku, zan ba ku kaso ɗaya, kaso biyu sai mun cimma alkawari da su, da gwamnati da ku, sannan zan ba da su. Sai in an cimma alkawari, agreement ɗin da aka yi, sannan zai ba da su. Tun ranar Laraba muka tafi wannan gari, Alhamis, ranar Juma'a muna Abuja, muka danka waɗannan yara a hannun gwamnatin tarayya aka ba da su. Yanzu haka suna can ana kula da lafiyansu, ana ba su jinya. Daga inda muka ɗauko su sai asibiti, ana ba su abinci, saboda sun riga wato sun tamushe, sun lalace. A rana ɗaya mutum sai ya ci abinci sau bakwai saboda bala'in da suka baro. Dukkan mu da aka shiga dajin nan ba wanda bai zub da hawaye ba, ganin irin yadda ka ga mutum ɗan uwanka, ka ga mace matan aure, ga tsohon ciki, ga jariri, ga matar da ta an ɗauke ta tana riƙe da ƴarta a hannu, yunwa da bala'in yau da gobe, ƴar uwar ta ta mutu. Akwai wata yarinya ƴar matashiya, ta ɗauki yarinyar ta riƙe, ita ma wacce ta riƙe ita ma uwarta ta mutu saboda yunwa da bala'i. Yau an je an ceto sauran al'umman nan, suna Abuja cikin aminci, ana kula da su, an ɗinka musu kaya, an musu kitso, an wanke musu kai, an cire musu dauɗa. Akwai waɗanda a jikinsu, al'auransu, datti da wari da tsutsotsi ke fita. Mace ta yi al'ada, ba wankan tsarki, babu abin da ta tara jinin, jinin jikinta ya bi a jikinta ya zauna har ya bushe, har ya daskare, ta yi fitsari. Wani irin cuta ne ba su ɗauka ba? Ana can ana kula da su. To tun ranar Laraban nan da mu muka dawo ran Juma'a, Malam Asadu Sunna ya ce shi dawowa bai gan shi ba. Yanzu haka maganar da nake, na rantsi da Allah, Malam Asadu Sunna na jihar Zamfara. Ya ce sauran mutum 80 ɗin nan ko abin da ya kama da wannan ba zai iya baro Gusau ba Sai ya ga cewa an samu an anso su da izinin Allah Subhanahu wataala. To ku da kuke zagin mu, da kuke zagin Asadus Sunnah, don girman Allah, an so waɗannan mutane shine aula, ko kuma Malam Asadus Sunnah ya dawo Kaduna ya zauna a masallacin shi, ya kafa kujera da loudspeaker irin yadda Murtala Asada yake yi, ya riƙa tsinuwa, yana caccaka, yana girgiza benci, ko kawo bai taɓa zuwa da sunan cewa zai ɗauki makami je yaƙi 'yan ta'adda ba, shine daidai? Ko kuma Murtala Asada ya ci gaba da wannan wautan nashi na ɗan fari, wannan ihun da sakarcin banzan? Mun faɗa muka ce akan auna maganganun mutane a sikeli kafin a yi hukunci. Ba mu ki ba, duk abin da kuke faɗa akan 'yan ta'addan nan shi muke faɗa muwa. 'Yan ta'adda ne sosai, bi ma'anar kalima 'yan ta'adda ne, nambobi na ɗaya, kuma ba abin da ya dace da su illa abin da addinin Allah ya ce a musu, shine abin da ya dace da su. Amma as a result of hakan bai samu ba, sai mu zo na mu riƙe hannu. An kama mutum 200, an garkuwa da su, gwamnati ta sani, an buga a jaridu, an buga a gidajen rediyo, an buga a gidajen talabijin, an sani. Yau kusan kwana 60 da wani abu ko 70 suna hannunsu, ba a fito da su ba. Sai malam ya ce ga hanyar da yake ganin ya dace a je a bi, a rarrashe su, a yi sulhu, a nuna musu Allah domin su samu a fito da waɗannan mutane. Kuma suna fito da su. A cikin mutum 100 da wani abu, yau mun samu an fito da mutum 42. Murtala Asada, guda nawa ka fito da shi? Nawa ka fito da shi kai da ihun da kake? Ko Sokoto ba ka iya bari ka tafi wata local government din. Rayuwarka daga gidanka sai masallacin Malam Musa, da sunan kana da awai salafiyanci, kana ziga mutane, kana batar da al'umma, kana batanci, hasadanka ya fito fili, ba abin da bawan Allah nan ya tsare maka, amma kai ka takura ma kanka. Muna irin wannan magana ne ba don ba Malam Musa Asadus Sunnah kariya ba, sai don bayyana ma sauran al'umma gaskiyar abin da ke faruwa. Jama'a, ku riƙa yin awo, kuna da ma'auni, kuna auna maganganun mutane a sikeli. Cewa ba za a yi sulhu da su ba, inda gwamnatin da gaske za ta yaƙe su, mu ma mun yadda kar a yi sulhu da su, a yaƙe su shine daidai. A shekara 12 ko 13 ba a yi sulhun ba, ba a yaƙe su ba, haka za a ci gaba da zama? Kuma duk wacce aka kama uwar shi aka je aka taskace ta a wurin, idan aka ce yau watan ta 2 a wurin, gwamnati ta kasa zuwa ta yaƙe su ta anso su, amma ga kwamitin sulhu za ta je ta anso su, dan Allah ba zai yadda ba? Ba wanda ba zai yadda ba. So shi yasa nake cewa da waɗanda suke cewa a yaƙe su tsakanin su da Allah suke yi, da waɗanda suke cewa a yi sulhu, duka fa tunanin ɗaya ne. Shi yasa wani ɗan uwa ya kira da jiya, Allah ya saka masa da alkhairi, ana ce mishi wane ne, Hamza As-Sunna, mutumin jihar Plateau, mutumin Jos, wanda shahararre ne wurin ba sunna kariya a TikTok. Ce ya ga bidiyoyi na ina ta magana, yana so mai magana one on one a babi na insafi, yana ahli sunna, ina ahli sunna. Da Allah shi bai gamsu da bayanan da bake ba, me nake so in gamsar da shi akai? Na kuma mishi bayanai, na ce ai Malam Hamza, abin da kuke magana ɗin nan mu ma shi muke magana akai. Yaƙin shine aula, shine asali, amma wa zai yi yaƙin? A ina za a yi yaƙin? Har sai yaushe za a yi yaƙin? A cikin mutanen fa da suke daji yanzu, na rantsi da Allah akwai wanda ya kusa shekara hannunsu, akwai mai wata 6. Mutanen da malam ya anso a Birnin Gwari kwanakin baya, akwai mutumin da sun haura shekara 1.5 suna hannunsu. Duk rashin imanin ka kaga waɗannan mutane sai ka zubar da kwalla, sai ka yi hawaye. Yanzu a ce ga hanyar da za a biya amso su ta diplomasiya, sai a ce a bar su ana jiran har sai ran da gwamnati ta yaƙe su. Wai yaushe gwamnatin za ta yaƙe su? Malam Murtala Asada, gaya mana yaushe za a yaƙe su. Ko sai ran da ka zamo chief of army staff sannan za a yaƙe su? Yaushe za ka zamo? Za a ci gaba da barin al'umma ne a haka ana kama mutane, gwamnatin da bata shirya ba? Tsakanin mutanen nan da gari in yayi nisa inda suke rayuwa a daji bai wuce kilomita 150 ba ko 200, wani ma bai kaiwa haka. Gwamnati mun san da suke ba ne, me yasa bata yaƙe su ba? Ita gwamnatin da take da haƙƙin yin yaƙin bata yi ba, ita ce ta yarda da wannan kwamitin sulhu. Sai kai da baka da kowane irin matsayi a gwamnatin, ba abin da zaka iya sai wannan ihun. In wannan ihun ne kowa ya iya, duk mun yi a baya, mun gane ba hanya ne mai ɓillewa ba, muka bari, muka mara mu wannan hanyar baya, saboda mu al'ummar mu su ne a gaban mu. Kuma duk wanda yake da kishin al'umma, yake da damuwa da halin da al'umma suke ciki da cin zarafin da ake ma mutane da sunan garkuwan nan, na rantse da Allah ba hanyar sulhu ba, in akwai wani hanya ko da ya fi wannan hanyar sulhu, kai ko da na sabon Allah ne, inda za a ceto wasu mutane, sai a ɗauki ka'idan ad-darurat tubihul mahdurat, a je an so su. Balle ba ɗaya ba, ba kuɗin da ake bayarwa, su masu yin aikin ba kuɗi ake ba su ba, su yan ta'addan ba kuɗi ake kai musu ba, littafai ake kai musu, a koya musu karatu, a nuna musu Allah, a musu wa'azi. Kuma yi wa'azin da kuka ji muna yin nan, na rantse da Allah haka ake musu. Mun tafi an je an yi wa'azi, Malam Asadus Sunnah yayi wa'azi, malamai sun yi wa'azi, Malam ya ce min, Imam Yusuf, miƙe kai ma kai wa'azi, ka ce ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ba shi daga cikin karantarwar musulunci ko da an muku laifi a baya ku zo ku rama laifin da kuke da awar an muku da irin wannan ɗabi'a na cin mutunci. Ba daidai ba ne. Abinda Ubangiji yake so shine in an maka wani abu ka yafe, ka kau da kai. Abinda muke gaya musu kenan. Ba wani abu ake haka ba, aka san haka ba. Idan kuma abin da ake yi abu ne wanda ya saba ma dokan ƙasa, kana ganin gwamnati za ta bari a je a ci gaba da yin wannan abu? Da haka Malam Murtala Bello Asada, in dai Allah ka nufa a ranka, lokaci ya da ya kamata ka ji tsoron Allah. Asadus Sunnah in shi kake yaƙa, ka yaƙe shi, kowa ya gane cewa shi ne kake jinin shi. Amma kuma wannan aikin da ake, ka fito ka nuna cewa gaba ɗaya aikin ƙarya ne, wannan kuma Allah ba zai barka ba. Allah sai ya jarabce ka da maganganunka. Allah sai ya jarabce ka da maganganunka. Allah sai ya jarabce ka da maganganunka. In dai wannan maganan ka ci gaba da dogewa a kai, wallahi Allah sai ya jarabce ka da maganganunka. Bai yiwuwa mutumin da kai ka san shi da nagarta, mutumin kirki ne, baka da wani abin da zaka ce Malam Asadus Sunnah kana da shi wanda yau in aka ce ka faɗi inda ya zama mutumin banza zaka faɗa, baka da shi. Inda kana da shi, duk san maganganun da kake dannawa da ka danna maganan shi. Kuma malam bai taɓa zama da wasu mutane ya faɗi mugun magana kanka ba. Duk abin da kake uzuri yake baka. Me ya maka da kake so ka sai ka taɗiye shi? Kuma ba kai kaɗai ba ne, malamai irin ka kuna da yawa a Najeriya. Sauran suna barin baƙin cikin su ya hana su bacci ne kawai. In sun gan shi su yi murmushi, amma suka koma gefe suna zagin shi a zuciyarsu, kuma abin yana hana su bacci. Kai ne naka har ya bara kake iya fitowa kake furta irin waɗannan kalmomi na rashin adalci. Akwai su wanda mun san su, amma tun da su ba su yi irin wannan abin da kake, ba ruwanmu da su. Yawa, ba ruwanmu da su. Yawa, ba mutumin da bai da maki a duniya, ba mutumin da bai da masoyi a duniya. Amma muna da awar sunna, muna da awar salafiyanci. Dan uwanka ya ɗauko aiki wanda aikin nan ka san aiki ne wanda daidai ne, amma tunda ba kai ka ɗauko ba, Malam Murtala, saboda Allah, kaga mutane a daji, mutanen fada aka ba mu guda 42 a dajin nan, sauran fa kusan guda 80 ba mu san inda suke ba. Adadin da yayi niyan bayarwa ne kawai zai ce mu haɗu da ku a wuri kaza in ba ku su. Ba mahalukin da ya san inda sauran suke. Kusan watan su 2 a hannun shi. Bayan Allah sun sha wahala, sun sa rayuwarsu a riski, sun yi komai, amma ka fito kana cewa wannan abin shi ma duk yaudara, duk siyasa ne, duk kaza ne. Da za a waye gari duk waɗannan masu da'awan da suka je dajin nan dukkan su a ce kowa bai da tsoron Allah irin naka, Malam Murtala. Kana da'awa, muna da'awa, a ce kowa bai da tsoron Allah irin naka, dukkanmu kamar na kuɗin goro. Wani irin hasada ce wannan, wanda na rantse da Allah mu ba za mu kuɗin goro gaba. Yanzu kai kana da'awa masallacin Malam Musa Lukuwa, wannan mummunan ɗabi'ar taka zalunci ne. Mu buɗe baki mu ce Malam Musa Lukuwa wannan ita ce aƙidarsa, ba mu taɓa jin ya faɗa ba. Ba za mu yi condemning ka, duk da Malam Musa Lukuwa ba malamin ka ba ne, ba mu san ma malamin ka ba, amma ba za mu yi alakantar da abin da kake faɗa akan malaman ka ba, ba za mu yi ba. Saboda wannan shine adalci. Wanda ya faɗi magana ka mai hukunci shi kaɗai, kuma ka kawo dalilai, ka kawo hujjoji. Wannan maganar da aka sani wannan ya biya kuɗi, ba abin da ya dame mu. Mu ya ba kuɗi? Asadus Sunnah ya ba kuɗi? Gwamnati ya ba kuɗi? In su jarumai ne suka ba da kuɗin, me yasa ba su yi sun an yaran ƴan uwansu ba? Saboda haka masu kallo da sauraro, muna wannan magana ne saboda waɗanda suke maƙiya da masoya. Ba wani abin da zaka yi ka burge mutane a duniya, babu shi. Kuma ba wanda ba a zaga ba. Manzon Allah an zage shi, Allah ma zage shi ake kullum. An zargi manzon Allah, an ce mahaukaci ne, an ce boka ne, an ce makaranta tatsuniyoyin mutanen farko duka. Allah ya zo ce ba haka ba ne. Allah ya ce ba haka ba ne. Ya wanke manzon Allah, ya faɗi gaskiya akan shi, amma har gobe zargin manzon Allah yake. To waye kuma Asadus Sunnah? Waye Asadus Sunnah? Saboda haka inda za ku gane hasadan Malam Murtala shine, na ji da kunne na yana cewa in za a shekara 10 ana mai raddi, shi baya bari, shi ba zai bari ba, sai dai a gaji a bari. To kaga kenan ba in za a shekara 10 ana nuna mai gaskiya, ran da ya gane gaskiya zai bari ba. Ma'ana shi ba zai taɓa barin wannan cin mutuncin da ƙagin da yake ma Asadus Sunnah ba. Asadus Sunnah ba jami'in tsaro ba ne, bai da kowane irin immunity a gwamnatance a ƙasa, bai da shi sai ta Allah. In yau malam ya rasa rayuwarsa ta hanyar wannan bala'i, malam fa ya shirya. In yau malam ya rasa rayuwar shi, malam ya shirya. Mu ne muke ji masa tsoro, amma shi malam ya ce imam ba wanda ya taɓa shiga irin wannan harkar da tsammanin kullum zai riƙa kwana a gidansa. Dr. Ahmad Gumi haka ya shiga, shi da ya shiga ma ba a ji labarin adadin mutanen da ya anso ba. Daga shigan Malam Asadus Sunnah ɗaruruwan mutane aka anso zuwa yau, ɗaruruwan mutane aka anso zuwa yau.
Aka yi ta zagin Dr. Ahmad, aka ce shi ma dan ta'adda ne da makamantansu, ya gaji ya bari. Malam Asadu Sunna ya ce shi wannan aikin ba ran da zai bari sai randa Allah madaukakin sarki ya nuna mai ƙarshen wannan matsalan, ko kuma Allah ya nuna mai ƙarshen rayuwar shi a duniya. To da haka in kana yi dan shine ka ci gaba, har yau baka ji ya taɓa tanka maka ya ce maka ofin ba. Kuma mu ka ji ba irin tarbiyyan da aka baka aka bamu ba. Kasa ba mai gaya maka bakar magana, ba mai zagin ka, magana ake ta hankali kuma ta ilimi. Ka ji tsoron Allah, nasiha ake maka. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imanin mu, ƴan uwanmu da suke hannu Allah madaukakin sarki ya kuɓutar mana da su ta hanya mafi aminci, mafi dacewa. Su kuma waɗannan ƴan ta'adda waɗanda suke da niyan shiriwa a cikin su, Allah ka shiryar da su. Waɗanda ba su da niyan shiriwa a cikin su, ya Allah ka halakar da mutane daban-daban a tarihin duniya waɗanda sun fi su ƙarfi, sun fi su tanadi, sun fi su ta'addanci. Yau ya zama tarihi, sai dai mu karanta a Qur'ani mu wuce. Ya Allah ka yi mu waɗannan ƴan ta'addan abin da ya dace da su. Wannan shine abin da muke faɗa, ko ta kusa ko ta nesa, ba mu goyon bayan su, ba mu tare da su, ba mu yarda da abin da suke kai ba, amma mun ce suna da haƙƙin wa'azi. In Fir'auna ya samu haƙƙin wa'azi daga wurin Allah a bakin Annabi Musa, waɗannan mutanen suna da haƙƙin wa'azi a cikin ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah daga bakunan malaman addinin Musulunci. Idan Abu Lahab zai samu haƙƙin wa'azi da sauran manya-manyan arna da Annabi ya zama da su suka cutar da manzon Allah sun samu haƙƙin wa'azi, to waɗannan mutanen su ma suna da haƙƙin a musu wa'azi, suna da haƙƙin a gaya musu Allah, a gaya musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ja musu ayoyi, a ja musu hadisai. A ciki shari'a ta Allah ce, ba mu san wanda wa'azin zai mishi amfani ya kama ya shiri ba. Da haka muna nan akan matsayin mu. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Ku kuma ƴan uwa masu sauraro, ku ci gaba da nazari kuna duba. In kuka ajiye maganar sulhu, mu kaddara ba za a yi sulhun ba, to amma dai kwamitin tana shiga tana anso mutane, kuma mutanen kama su ake har yanzu. A ci gaba da anso mutanen shine daidai, ko kuma suka kama a bar su har sai ran da gwamnati ta farka, ran da Murtala Asada ya zama chief of army staff, ya shiga daji ya je ya kashe waɗannan mutanen gaba ɗaya, ya kwato waɗannan mutanen shine daidai, ko kuma a yi amfani da dama da ake da shi yanzu domin an so waɗanda suke hannu ana musu wa'azi har Allah ya kawo mana ƙarshen matsala. Haka ku ba mu ansa. Allah ya taimake mu. Ba za mu daina ba fa, wallahi ba za mu daina ba. Duk abin da muka gane gaskiya ne ba ranan bari, wallahi za mu yi abin bakin rai bakin fama. Mun shirya mu ma mu rasa rayuwar mu akan wannan. Mun shirya yau duk abin da abin zai ja mana, tunda muka roƙi Allah in wannan abin alkhairi ne, Allah ka tabbatar da mu akai. Allah ya tabbatar, kuma mun ga alkhairin da muke samu, addu'o'in da ƴan uwa suke mana. Masu zagi suna yi, amma ana mana addu'o'i. Ka zo ka ga garin Ƙauren Namoda da waɗannan ƙauyukan muna wucewa, yara da manya, maza da mata, dattawa da matasa, an fito bakin titi dama da hagu, sai da muka yi ƙwalla saboda addu'o'in da suke mana da fatan alkhairi da suke. Kwana da kwanaki yan uwansu suna daji kusa da su sun kasa an su. Ga wasu mutane sun taso daga garuruwa daban-daban sun je a ƙasa da yini ɗaya an je an su mutanen an dawo da su. Kuma mutane suna nan Abuja, an kai su wurin wato waɗanda suka ba da umarni cewa a je dan Allah a fito da su. NSA da kuke magana, Allah ya saka mai da alkhairi, dole a mai addu'a. Suna nan ana kula da su. Sanata Shehu Buba, Allah ya saka mai da alkhairi, dole a mai addu'a. Suna nan suna kula da su. Kuma an gama za a ɗauko kowa a kawo ta gidansu cikin aminci da izinin Allah. Kuma sauran da kake bakin cikin fitowansu, wallahi za su fito da izinin Allah. Malam Murtala, sauran da izinin Allah, yadda aka posta waɗannan sun fito, sauran da izinin Allah su ma za su fito. Ka kwantar da hankalinka, ka tsaya a masallacin ka nan a Sokoto, ƙauyen da kake, ka ci gaba da wannan ƙauyancin naka, zaka ga ana ta fito da mutane da izinin Allah. Allah ne ke yi, ba Asadu Sunna ke yi ba, Allah ne ke yi. Zaka ga an fito da su da izinin Allah. Allah ya tsare mana imanin mu. Allah ka nuna mana gaskiya a matsayinta na gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya a matsayinta na ƙarya ka ba mu ikon guje mata da ƙaurace mata dan tsarkin suna ka karanta ka barin takaita a nan saboda gudun tsawaitawa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.